Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, ya isa jihar Kwara a fara yaƙin neman zaɓen da ya yi, musamman dai wanda ya kammala a arewa maso yammacin ƙasar nan. Amma a ranar Laraban nan ya isa ne jihar Kwara, wanda zai kammala kenan da arewa maso tsakiya, wanda ya tabbatar da cewa kila jam'iyyar PDP ka iya samun nasara a wancan zaɓe na shekara ta 2019. Yayin da jam'iyyar APC ke cewa dukkanin irin abubuwan da ke faruwa a yanzu haka, 'yan Najeriya sun riga sun gane jam'iyyar PDP, shi yasa ba za su yi ta ba a zaɓen shekara ta 2019. Sun gano cewa shekarun da aka kwashe ana yi na jam'iyyar PDP ba a talakawa abin da ya dace ba. To koma dai ya za ta kaya tsakanin waɗannan mai da martanin da ake yi, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. An ji shugaban jam'iyyar APC Adams Oshiomhole yana cewa jam'iyyar PDP za ta lashe jihohin Ogun da kuma Imo, ko da ma babu Rochas Okorocha da kuma Amosun. Ya ce dukkanin abubuwan da suke faruwa, mutanen waɗannan jihohin sun fahimci cewa jam'iyyar APC ita za ta kai su ga tudun mun tsira. To ko mai zai faru tsakanin abubuwan da ke faruwa a halin yanzu, abin da waɗannan jihohi za su jira su gani kenan. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 133 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Bukola Saraki da na Majalisar Wakilai Yakubu Dogara sun umarci kwamitin kula da harkokin dokoki a ƙarƙashin jagorancin magatakarda Sani Omolori su magance dukkan matsalolin da suka janyo zanga-zangar ma'aikata, su kuma gabatar da rahoto kafin ranar Juma'a mai zuwa. Shugabannin majalisar biyu sun ba da umarnin ne yayin wata ganawa da ta samu halartar hukumomin kula da majalisar dokoki da ma'aikata. A cikin wata sanarwa da mai ba Saraki shawara a kafofin yaɗa labarai Yusuf Olaniyan ne ya fitar, shugabannin biyu sun ce yana da matuƙar muhimmanci a ƙarfafawa ma'aikata gwiwa. Saraki da Dogara da sun yi umarnin cewa a magance buƙatar ma'aikata cikin tsanaki domin a samar da sararin da 'yan majalisa za su iya gudanar da ayyukansu. Tsohon shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin Imo kuma sulkin gwamna Rochas Okorocha ya fice daga jam'iyyar APC zuwa AA. Uche Nwosu dai ya tsaya takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar AA ne bayan ya rasa tikitin takara a jam'iyyar APC. Yayin da ya zanta da manema labarai a filin jirgin sama na Owerri, Nwosu ya ce jam'iyyar APC ce ta tilasta masa sauya sheka zuwa wata jam'iyya. Ya ce jam'iyyar APC ta nuna rashin adalci karar a zaɓen fidda gwanin da ta yi, kuma ta nuna karfa-karfa a fili tare da rashin bin dokokin jam'iyya. Jam'iyyar APC dai ta fada cikin rikici a jihar Imo bayan Rochas Okorocha ya tsaya kai da fata cewa sulkinsa Nwosu ne zai tsaya takarar kujerar gwamnan jihar, lamarin da ya haddasa sa'in sa tsakaninsa da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Adams Oshiomhole. Majalisar Wakilai ta musanta rahotannin da ke cewa ta fara shirye-shiryen tsige mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo sakamakon zargin da ake yi cewa ya sanya hannu an fitar da naira biliyan 5 da miliyan 8 ga hukumar ba da agajin gaggawa NEMA ba bisa ka'ida ba. Shugaban kwamitin yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na majalisar wakilai Abdulrazak Namdas zai bayyana haka yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin haske a Abuja. Kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara ya gayyaci dan majalisa Johnson Ogbonna Yamma daga jihar Edo, wanda shine ya ikirarin cewa wasu 'yan majalisar sun fara rattaba hannu akan wata takarda domin tsige Osinbajo. Ogbonna Yamma dai ya yi ikirarin ne yayin wata hira da ya da manema labarai a Abuja. Sai dai a wata hira da ya da manema labarai, Abdulrazak Namdas ya ce wasu 'yan jam'iyyar APC ne da ke fushi saboda jam'iyyar ta ki ba su tikitin sake tsayawa takara a zaɓen shekara ta 2019 suka fara shirin. Tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ya yi ganawar sirri da ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar a Abuja. Ganawar ta kuma samu halartar shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus da wasu amintattun jam'iyyar daga sassan Najeriya da dama. Wata majiya ta ce ganawar tana da nasaba da shimfiɗa dabaru da tsare-tsaren tabbatar da nasarar Atiku a zaɓen shekara ta 2019. Wasu rahotanni kuma sun ce Obasanjo ya halarci ganawar ne domin sulhunta takun sakar da ke tsakanin Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Adamawa Murtala Nyako.
Sannu da sauka dan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A yanzu haka dai tuni aka riga aka fara yaƙin neman zaɓe, musamman dai daga ɓangarori daban-daban na Najeriya, kuma a cikin jam'iyyu daban-daban, musamman dai manyan jam'iyyun siyasa, wato jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC. A ranar Laraban nan an ga ɗan takarar shugabancin ƙasar na ƙashin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya dira jihar Kwara a cikin zagayen da yake da kuma rangadi musamman na shiyoyin ƙasar nan, kafin daga bisani a karaɗe jihohin baki ɗaya. A yau ya ziyarci jihar Kwara kuma ya bayanai kan batun da ya shafi magana tafiyar jam'iyyar PDP da kuma irin abubuwan da take gabatarwa musamman ga mutanen Najeriya, da kuma irin yunkurin da yake kallon jam'iyyar PDP za ta yi. Ya kuma yi ƙoƙarin cewa lallai ne za ta kada jam'iyyar APC a zaɓukan da suke tafi na shekara ta 2019, domin hakan ya nuna mai cewa 'yan Najeriya suna tare da shi. To koya abubuwan ke tafiya a halin yanzu, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi, musamman ne ɓangaren dama. Yayin da jam'iyyar APC ke cewa Ai jam'iyyar PDP 'yan Najeriya sun riga sun gano ta, musamman shugabancin da aka yi na shekaru 16. Akwai abubuwa dama da ya kamata a yi musu, amma har yanzu ba a yi musu bane jam'iyyar APC. A don haka 'yan Najeriya za su yi zaɓe ne na jam'iyyar APC domin sun ga cikin shekaru 3 irin abubuwan ta yi musu kawo yanzu. To kuma dai me zai faru tsakanin wannan turka-turka da ake da komai da yawo, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatarwa. An ji shugaban jam'iyyar APC Adams Oshiomhole na cewa jam'iyyar APC za su lashe zaɓuka a jihohin Ogun da kuma Imo. Ya ci da matsalar da ake gani cewa ta gwamnonin a jihohin, wanda ake kallon cewa ba sa gaba zuwa tsakanin shi Adams Oshiomhole da kuma Rochas Okorocha da kuma Amosun, wanda suke kallon cewa akwai matsala takun saƙa tun biyo bayan zaɓen da aka yi na fidda gwani. An ji Adams Oshiomhole na cewa ai mutanen jihohin guda biyu sun riga sun fahimci irin aƙida ta jam'iyyar APC da kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma shugabancin na jam'iyyar APC, a don haka su za ta yi. To ko yaya za ta kaya? Abin da 'yan Najeriya za su jira su gani kenan a waɗannan jihohi. Akan batun da ya shafi yaƙin neman zaɓe da aka fara, wani mai fashin baki kan al'amar da kaje ka dawo daga jihar Bauchi, Malam Ali Ibrahim Dogaranin, ya tofa lokacin bakinsa kan wancan taro da Atiku Abubakar ya yi tare da 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Sokoto da kuma irin abubuwan da yake kallo a faifai.
Maganganun da suke yi a game da maganar kamfen ɗinsu domin su samu karbuwa a wajen mutane, suna maganar cewar babu tsaro, ana talauci, ana yunwa, za su yaƙi waɗannan abubuwa, amma sun kasa faɗar ummul aba'isin da ya kawo yunwar, talaucin da rashin tsaron, wanda shine yaƙi da cin hanci da rashawa, domin sun riga sun san cewar wannan aikin ne su suka aikata, wadda sakamakon wannan cin hanci da rashawar da sace-sacen da su PDP suka yi, wannan shi ya kawo maganar yunwa da talauci din. Domin inda kuɗin da suka sata, baban gida, sun tsaya an yi wa al'ummar ƙasa aiki, birni da ƙauyuka, mazaɓu da ƙananan hukumomi, batun maganar a ce akwai talauci, akwai yunwa, akwai ta'addanci bai taso ba. Domin ko su 'yan Boko Haram, ai a cikin sa akwai waɗanda suka yi boko. Ai ba bokon suke nufi shine haramun ba, sace-sacen da ake a cikin gwamnati shine haramun.
Kuna maganin cewa a kuɗin da suka sata shi ya kawo yunwa. Wasu sai ce to tsawon shekara 3 nan da wasu 'yan watanni da kuka zo, irin kuɗaɗen da kuka ansa daga hannun wayanda kuke cewa sun saci kuɗin 'yan Najeriya, mai yasa ba za ku yi amfani da wayannan kuɗaɗen domin ganin cewa an ciyar da 'yan Najeriya yunwan da wannan gwamnatin taku ta basa ciki ba?
Baban gida, ai ba ƙarya ba ne cewar kuɗin da suka sace shi jawo yunwa. Shine da kamar akwai kuɗin an yi wa jama'a, ai ba abin da zai kawo wannan. Saboda kuɗaɗen yanzu da suka sata, wannan gwamnati ƙoƙarin dawo da shi domin a zo da ƙasa. Iya tunawa a cikin su kansu masu shari'ar akwai 'yan uwansu a ta gari waɗanda yau in an gurfanar da mutum za su ce sun ɗaga shari'ar nan wata nawa, za su ce a'a ana yin abubuwa, duk suna ɓata lokaci, suna jan lokaci. Ka duba ka gani, tun zuwan gwamnatin nan duk ƙoƙarin da take na karɓo kuɗaɗen nan da duk abin da take na gurfanar da mutane a kotuna, wa mutum nawa ka ji cewar yau alƙalan da muke da su an gurfanar da su, sun yanke musu hukunci, sun tabbatar da laifukan, sun kuma baiwa gwamnati dama?
Abinda wasu 'yan Najeriya za su iya cewa a nan, sun ji cikin kudurorin jam'iyyar PDP, idan suka anshi mulki a hannunku za su ciyar da 'yan Najeriya, za kuma su fidda 'yan Najeriya daga cikin wannan hukumar da gwamnatin ku ta sanya su a ciki. Mai yasa ku ba za ku gaya wa 'yan Najeriya ga kyawawan manufofinku da yasa kuke so a ƙara zaɓen ku ba?
To kyawawan manufofi waɗanne iri, baban gida? Ai duk wanda ice a nan abin da gwamnatin mai girma Janar Muhammadu Buhari ta yi a Najeriya bai gamsu ba, to ka tabbatar da cewar in ma iya cikin waɗancan barayin ko kuma iya cikin yaran barayin da suke cin gajiyar abin da suka sata, yanzu kuma aka zo aka ce a daina sata. Wannan ita ce magana gaskiya, gida. Amma batun a ce wai gwamnatin nan batun ayyuka, yanzu haka ga wutar lantarki a yanzu haka mu da zaman da muke ma, baban gida, magana muke ce yanzu ga wuta, da daddare ma bin mu ake yi da ita, da rana ma bin mu ake yi da ita. Amma da an tukwikwiye, sai wasu ma suke gaya mu ai gwamnati mai girma da Muhammadu Buhari ta ce za ta ƙarfe NEPA daga nan zuwa ƙarshen shekara. Na ce in ka ji gaskiya, dama can makircin da suke ne, yanzu suka tabbatar da cewar muddin suka bada wuta babu wani abu mai tasiri a ciki. Sun san cewar za su gauraya da zaki, sun san cewar yayi lamo ne dama iya sauraron su.
Malam Aliyu Ibrahim Dogarai Ningi kenan da fashin baki kan da kaje kara daga jihar Bauchi ke tafa lokacin bakin sa kan waɗansu batutuwa suka shafi siyasa. Sai ɓangaren mai gaskiya.
Wannan shine kashi na biyu da waɗansu suka ɗauki nauyi domin yayatawa da kuma irin tallata irin ayyuka na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin shekaru 3.5 zuwa shekaru 4 da aka yi, wanda zai riƙa zuwa muku a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya a duk ranar da ake gabatar da wannan shirye-shirye. Ga wannan shiri na biyu na Mai Gaskiya.
Jama'a, barkanmu da saduwa ta cikin sabon ɓangaren Turbar Demokradiyya mai lakabi Sai Mai Gaskiya, inda mukan zanta da wasu masu kishin Najeriya da kan bayyana mana irin nasarar da aka samu a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. A yau za mu mayar da hankali ne akan yaƙin da ake yi da cin hanci da rashawa.
Kafi su gaskiya.
Ga waƙar Janaral Buhari hero.
Kafi su gaskiya, baba.
Gero ubangidan
Ya yaki ƙwarai. Mutane ne, ka san mutane azzalumai ne. Duk abin da za ka yi, in ba ka in ba wannan da abubuwa da suke saman da da suke samu da irin abu da suke ba su iya samu ba. Ya yi ƙoƙari, yanzu mutum ba zai karɓi kwangila bai yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ba za ka ce ka shiga kuɗin gwamnati, ka je ka shiga kawai ka yi ba kuɗin gwamnati ba kama ka ba. Na biyu kenan. Bayan haka akwai abubuwa da yawa da yake ta yi shi ma wannan abu. In ka duba yanzu, kowa yanzu ba za ka je banki ko ka je na ka ce ka je in za ka karɓi kuɗi a banki, sai an san da kuɗi na ito, ba za a baka ba, sai an daga na ito. A da shi ne abu da suke kira money laundering, ba zai yi ba yanzu. Ko kuda ake kawa zuwa maka kuda a banki ka ce ai kuɗi ka ne, sai an bincika na ya fito. So kowa na tsoro wannan. Wannan tana nan. Kuma har ila yau shi bai bari ba, bai bari na nan yana ta wannan abu cewa in Allah ya yarda sai ya cima kowa maganan shi an ci da rantsuwa, sai an bar shi dole duk yadda za a yi. Don babba wannan ba ga Najeriya ba za su ci gaba. Kasan Turai da suka ci gaba ba sa wannan abu, sun fi so kasan su. Shi ne abun da za su yi daidai a haka suke yi. To sa duk wannan yayin ci gaba ba shi ne. Duba lokacin zaɓe, an yi zaɓen, duba dubbai miliyoyi da ake ta ɗiba daga banki ana bayarwa kan zaɓe. Kuda da ya kamata a ba a yi aiki da shi, mutane kawai suna ta ɗiba, ana an raba ma sarakuna da fastoci da malamai, ana ta ba su lokacin zaɓe ɗin nan. Kuma duk kuɗin namu ne, kuɗi da ya kamata a haraka da shi shine suna ta ci. So don haka wannan abu babu shi ne kaji wasu malami da wasu pastor suna ta surutu akan cewa ai Buhari kaza kaza, suna ta surutu don ba su samu na ci ba. So abun da ya sa kenan.
Misali, yanayin yadda wayanda ake sa ran sun ci kuɗi gwamnati da sauransu, an zo ana tarsa su su gaba, suna ana tatso wani abu a hannunsu. Sannan wa'insu wayanda suke da niyyar yi ko kuma wanda suka fara sun fara ja ba akan wannan abu da suke so su yi a gaba, wanda ake ta cewa cin rashawa da cin hanci. Mutane da dama suna ja baya akan al'amarin, yana shafar wa'insu, wa'insu kuma suna ta gyaruwa akan al'amarin.
Nasarorin da aka samu akan ɓangaren cin hanci da rashawa, 'ya'yanmu da in aka ce maganar jarabawa ba sa samu a makaranta saboda 'ya'yan manya da suke ba da kuɗi na cin hanci da rashawa da ba sa samun ci gaba. Amma yanzu alhamdulillah 'ya'yanmu suna samun ci gaba sosai, bakin gwargwadon iyayen da suka iya, bakin gwargwadon ake ba su, ba kuɗi ba, ba don komai ba, saboda ƙwazonsu da Allah ya ba su suke ake amfani da shi. A wannan gwamnatin mun ga canjin haka, fa gaskiya fi sabilillahi. Ka san dan adam an ce tara yake bai cika goma ba. Ɓangaren cin san kai da mutane suke cewa, ka san akwai 'yan adawa, akwai waɗanda iyayen gidansu aka taɓa sai su ce an nuna son kai, akwai waɗanda su kuma su aka taɓa sai ce an nuna son kai. Wanda yake shi Buhari dama kafin ya hau shugaban ƙasar na ya ce shi na kowa ne kuma shi ba na kowa ba ne ba, saboda kamanta gaskiyarsa da bakin gwargwado da yake yi akan karagar mulkinsa.
Saboda mu wannan gwamnati za mu ce an yi ta ma saboda mu ne, saboda irin wannan abubuwa da yake faruwa ba mu taɓa samun gwamnatin da ta fito da maganan yaƙi da cin hanci ta fito zahiri, ko kai waye ba a duba wani matsayi da kake da shi ko kana ganin kana da wata takama, abin da kake takama da shi. Wannan gwamnati bata damu da kuɗinka ba, bata damu da wani duk wani influence, wani daman da kake da shi ba. Da ta tabbatar da ta hukunta ka inda abin da ya ka yi amfani da shi, wanda ko da abubuwa ne na gwamnati ko kuɗaɗen gwamnati ne ko wani abu na gwamnati wanda ka juya shi ya zama halaliyanka. To wannan gwamnati muna gani tana ƙoƙari ta kwato hakkin talakawa.
A mayar ma asusun talakawa. Yanda muke gani za a kama mutum, da mu gani ko ban mu gani da idon ba, da mu gani a screen a TV, da mu ga mutum komin matsayinsa za a hukunta shi.
Za ka kuma muka kawo ƙarshen wannan ɓangaren na Sai Mai Gaskiya, wanda AA Anko suka ɗauki nauyin kawo muku. Sunana Abdul Yusuf. Mu huta lafiya.
Ga waƙar Janaral Buhari hero.
Kafi su gaskiya baba.
Gero ubangidan Dauro.
Kafi su gaskiya baba.
An saurari tare da kallon ɓangaren shirin Mai Gaskiya kenan, wanda zai riƙa zuwa mai kallo tare da mai saurare a duk ranakun da ake gabatar da waɗannan shirye-shirye na Turbar Demokuraɗiyya, wanda waɗansu masu tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ɗaukar nauyin kawowa. Shi kuwa Alkasim Sa'id ɗan jam'iyyar APC ne, shi ma ya ƙarin haske ne kan batun da ya shafi maganar taron da aka yi a jihar Sokoto da kuma irin tafiyar da ake a halin yanzu, wanda ya ce yana kallon cewa akwai abubuwan da ya kamata a mutane alƙawura amma ba a yi ba.
Na zo in yaba ma musamman mutanen jihar Kaduna, tsantsa mazaunan jihar Kaduna da kuma asalin 'yan jihar Kaduna, yadda suka fito kwansu da kwarkwata suka nuna goyon baya da gudunmawar da suke ba gwamnatin Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i da mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, saboda gamsuwa da yanayin da gwamnatocin suke tafiya. Kuma abu na biyu, ina kira ga asalin mutanen da suke tada fitintunu a ƙasar nan. Duk da na san lokacin siyasa ne ya zo, wasu fitintunun abu na kallon su da fuskar cewa siyasa. To mutane su gane cewa tashin hankali da wani razana ɗan adam da wasu fitintunu ba sa iya baka wani mulkin da Allah bai baka ba. Ya kamata al'umma su gane cewa duk wannan tashin hankalin da fitintunun nan da menene ba za su iya canza abin da Allah ya tabbatar akan mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da ma shi kan shi gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufai.
Akwai wayanda kuke zargi ne?
Baban gida, a maganar tsaro ba ka kawo maganar zargi ka ce wancan ka ce wancan, amma ni ina kiran al'umma Najeriya da su ji tsoron Allah, su gane cewa sai akwai Najeriya za a yi siyasar, kuma sai akwai al'umma za a mulki al'ummar.
Amma Alkasim, wasu su iya cewa to idan babu wanda kuke zargi, sai a ji kun fito ko da lokaci ku zo kuna kurman baki ai.
To baban gida, ai maganar tsaro ta wuce maganar wasa. Shi yasa ka fito a matsayinka na wanda ba jami'in tsaro ba, ba wani mai bincike akan harkar tsaro ba, ka ce wane ne, ko da kana da masaniya akan wani abu. Na farko dai da zaka gaya ma mutum ya ji tsoron Allah, saboda ya hallakar da ran wani dan adam, ba za a iya ɗaukan mulki a bashi ba. Kuma al'umma ya kamata su gane cewa mai girma shugaban kasa Malam Muhammadu Buhari ya daɗe yana neman wannan abun, kuma yanzu ne Allah ya so ya bashi, kuma sai sanda Allah ya so ya sauke shi zai sauke shi daga wannan
Amma wasu za su iya cewa sun ga irin taron da jam'iyyar hamayya suka yi a jihar Sokoto. Anya wannan taro bai razana 'ya'yan jam'iyyar APC ba, sakamakon dandazo al'umma 'yan Najeriya da aka sun tinkari shi Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar? Anya jam'iyyar ku ta APC ba ta razana ba kuwa?
A gida, da farko dai ina fata Allah ya saka maka da alheri, saboda ka tambaye ni abin da nake so ka tambaye ni. Wannan taron da aka yi, abin da nake so al'umma su gane, taro ne da ya ƙunshi jihohi guda bakwai. Idan ka lura, taron ya nuna kamar taro ne wanda bai wuce shugaban karamar hukuma ba, amma taro ne fa na wanda yake neman shugaban ƙasa.
Alkasim Sa'id kenan, dan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke tuba lokacin bakinsa kan waɗansu batutuwa suka shafi siyasa. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Shin kun amince wai babu bambanci tsakanin jam'iyyar APC da PDP? Muhawarar da aka tafka kenan a shafin marasa da zamanta, inda al'umma suka bayyana ra'ayika mabambanta a shafin. Mu'awiya Shehu shi shigowa ya da cewa tau yanzu dai babu zancen sak, wake da shinkafa zami har da jihar Kebbi. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Muhammad Tela shi kuma cewa yi a'a, lallai kuwa da bambanci, domin kuwa ita PDP tana cika mafi yawan alƙawurkan da suka ɗauka, ga su kuma da tausayin al'umma, wanda ita ɗayar jam'iyyar ta gaza cikawa a wa'adinta na farko da na APC. Umar Usman shi ma shigowa da cewa babu bambanci. Nafi Ume Bula'us Kura cewa akwai bambanci, PDP ta ciyo bashi ta biya albashi, APC ta ciyo bashi ta ba da kayan kwangila. Lawan Ashiri Endoma shi kuma cewa ba mu amince ba, PDP daban, haka ma jam'iyyar APC daban, kuma manufofinsa daban-daban yake. Sa'id A Sa'id shi kuma cewa PDP ta fi APC iya mulki. Shi ko Haruna Haruna cewa ba mu aminta ba, akwai bambanci tsakanin ƙarya da gaskiya, APC sak. Muktar Yakubu shi ma cewa yayi ai kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba, babu bambanci, dukkan wadda ce. Aliyu Modiya cewa a gaskiya ban ga wani bambanci tsakaninsu ba, domin kuwa kowaccensu akwai ɓata gari. Sako daga Aliyu Modiya, Birnin Kebbi, Najeriya. Awal Pisman Adam shi kuma cewa gaskiya bambanci kaɗan ne. Alhaji Kabiru Highlanders shi kuma cewa gaskiya akwai bambanci, duba da APC akwai mai girma shugaban ƙasa, zama da shi a cikin jam'iyyar yana nuna ba ɗaya take da PDP ba. Fatan duk wani wanda ke da ra'ayin su zai fita ya koma masu ƙazafi, ga zaɓen 2019 na nan tahe, a yi sahihiyar zaɓe. A ra'ayin Alhaji Kabiru Highlanders Jos kenan. Bulama Isa Gangara Jos shi kuma cewa duk ɗaya ne suke abun, babu bambanci tsakanin APC da PDP. Mutanen da suka yi PDP a baya su suke APC a yanzu haka ai. Abubakar Ibrahim shi kuma cewa akwai bambanci sosai a jam'iyyar APC, akwai shugaba Buhari. Ayuba Yusuf Mai Tama shi kuma cewa a gaskiya duk wanda ya ce babu bambanci tsakanin APC da PDP, wannan ba komai ba ne illa son zuciya da rashin sanin menene ci gaba. Yau ina Boko Haram, ina cin hanci da sauransu. A ra'ayin Ayuba Yusuf Mai Tama. Usmaniya Usmaniya shi kuma shigo da cewa kwashi kwaram, APC sak. Hamza T Sarki shi kuma cewa akwai wani bambanci ta wani fannin gaskiya. Otman bin Adam shi kuma cewa wallahi ai ido ba mudu ba, amma ya san kima, duk lalacewar goma ai tafi biyar albarka. Hamza Ishaq Buto cewa ya farawa ma da dariya, inda ya fara da kyakyatawa kamar haka, sai ci gaba da cewa tsakanin APC da PDP akwai bambanci sosai. Mu dai fatan mu Allah ya ba mu shugabanni na gari. Sako daga Hamza Chief, Mile 12 Market, Lagos, Nigeria. Shi kuma Muhammad Ɗanladi cewa mu dai Atiku ya yi mana, kuma duk wani irin ƙoƙari da 'yan adawa suke yi game da takararsa, Allah ba zai taɓa ba su sa'a ba. Mu dai sai Atiku. Daga naku Ɗanladi, Mile 12, Lagos. Shafale Kefi, jihar Nasarawa, shigowa da cewa farawa baya da ajiyar zuciya ce sai ci gaba da cewa gaskiya jiya ya fi yau, don babu kuncin rayuwa, amma abin sai a hankali, don gwamnatin yanzu ta kawo mana damuwa na rayuwa, matasanmu sun zama talakawa. Allah ka mana zaɓi na gari a gare mu. A ra'ayin Shafale Magaji Ɗanya Musa na jihar Nasarawa, na Hajjiya Gimbiya Amina Mai Zinariya. Ishaku Musa Garwa shigowa da cewa bambancin aiko makaho da kurma sun san Najeriya ta hau kan turban adalci a daidai. Fatanmu 2019 Allah maimaita mana shugaba Muhammadu Buhari. Sako daga Ishaku Musa Garwa daga Batsarin jihar Katsina, Najeriya. Abdul Yasir Yusuf shi kuma shigowa da cewa gaskiya akwai bambanci sosai da sosai. A mulkin APC ne talakawa ke shanawa kuma ya san me ake nufi da mulkin demokuraɗiyya. Sako daga Abdul Yasir, Mile 12 Market, jihar Lagos, Najeriya. Ismail Zaibullahi shi kuma cewa akwai, amma sai mai hankali zai gane haka. Mu dai 'yan kudancin Kaduna da 'yan arewa maso gabas mu ne muka ga bambanci, amma sannan a hankali jama'a za su fahimci bambanci sosai. Allah shi kyauta wanda bai ga bambancin ba. A ra'ayin Ismail Zaibullahi kenan. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokaradiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a faɗa suna da cikakken adireshi, a aiko takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kauce barin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa domin gaya wa duniya irin salon mulkin waɗanda suke jagorantar ku a madafin iko dangane da irin mulkin da ake muku.
Wasiƙu masu kallo tare da saurare kenan baban gida Bangis aga yi gama karantowa. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shine Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance a jihohinku, ƙananan hukumominku, garuruwanku, ƙasashen ku da kuke kallon wannan shine Turbar Demokradiyya. Za ku iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shafi na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo wato Turbar Demokradiyya a Facebook. Za kuma ku iya kasancewa tare da mu a shafin YouTube domin kallon shirye-shiryenmu da suka gabata wanda ba ku samu kun kalla ba. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.